Tashin tashina daga maɓulla fitatta. A rashin sani ya yi gaugawa ya sanya lauje yin ciyawa ya yi wa tasa asiri. Mai Fata Pictures na gabatar muku haka a cikin shirin Baraka.
Baraka ne ke nake so a san ki, ina ta raki a zani ina ta ɗauki, mu je mu zuwa masauki.
Barka suna da daɗi, masoya ga ku tare. Burin zuciya ta samu a wanda
To sassan labari mai tawowa yana bayani. Wani matashin mutum ya shiga cikin wani irin hali.
Baraka. Baraka.
Masu zancen tunani an yi nazari kan tukku irin na mataye. Sai da ya rintsa idan ganin sharrin matarsa.
You are very stupid. Ni ne mara mutuncin?
Baraka. Na farin fari kenan 'yan kallo. Matarsa ce don ƙulla sharri da makirci. Ta tashi ta ɗauki ruwa a buta. Ruwan nan ya tafasa mummunar tafasa. Ta bashi ya je ya yi tsarki da shi.
Duk mata haka suke. Wannan ya za a yi su sadara mu?
Baraka. Shiri ne wanda yake da tsantsar abubuwan al'ajabi na misali. Labarai irin na makircin mata. Sanda ya furci cewar duk mace makira ce banda tasa uwar, ya yi son kai da kwaɓa. A nan ya sha labarin Baraka iri-iri. Iri-irin sharrin ciki don ku yi kallo. Mace mai makirci sanda ta yi tsufa ya shiga zargenta yana mahaifin. Ta yi sharri cikin wata rijiya don sanyawa ya je ga hukunci. Ita rijiyar da hukuncin menene tabbas ɗin ciki? Wata makirar macen kuma
Wani yaronmu ne yake so ya sha ice cream.
Ta sanya shi nema cikin tsakiyar dare.
Na je na haɗu da wani ɗan iska wai sisa jangwashe. Na gaya miki ana doka a garin nan, ana doka, ba zan fita ba. Eh.
Baraka. Ku yi kallon iri-irin sharrinsu. A gaskiya ku si shiri da azama. Shiryawa Hamza Talla Mai Fata. Ɗaukar nauyi Haruna Talla Mai Fata. Ba da umarni Awwal Wayi Abdullahi. Baraka ƙwararren shiri. Baraka shirin wa'azi. Baraka fitaccen shiri. Dillancin shirin Silver Pictures, namba 120 tare da namba 15 New Market Jos. Hanyar sadarwa 07031162829 ko kuma 08032666364 ko kuma 08034217940. Baraka na nan tafi.
Allah sarki duniya mai yawan yalwa, mai sanya dare bawa ya bacci a cikinta, mai sanya rana bawa ya ɗawainiya a cikinta. Ita kan sa bawa ya farin ciki a cikinta, sa'annan ya baƙin ciki a cikin shi. A cikinta masoya ke soyayya, maƙiya ke yin ƙiyayya. A cikinta muka samu dausayin da muka kusanta. Idanu ba su samun nuni sai da nuninka, baki baya samun ambato sai da ambatonka, kunnuwa ba su samun ji sai da jinka, zuciya ba ta samun aminta sai da amincewarka. Haka zalika tunani baya samun tuni sai da tuninka. Zuciyata kai kaɗai take so.
Yan matan lamurin lalle, yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Yan matan lamurin lalle, yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Yan matan lamurin lalle, yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Na gano yarinyar ne ta ɗauko musu lalle, yau ne ranar lalle, amarya sa ta lalle, ta gaba ta zama shalele, yan matan le, yan matan lalle.
Na'ima. To bari in gaya miki, ke da kika san darajar aure, sai ki sa ya sake ni, ke ki shigo gidan mana.
Ba zan iya cin amanar ki ba, Aisha. Amma ki tana ruwa ruwa ne, wani ruwan kare baya shinshinawa.
To gashi ne ya mata illa a kurwa, ta zama mahaukaci kamar mahaukaci.
Wannan wace irin magana ce ka ce wai in tashi mu je can mu kwanta?
Wato ni za ki raina wayo, ki mai da ni ban san abin da nake ba.
Ina ji wani abu ne ya bige ta aka.
Ba kicin ba wallahi, ko bayan gida ne sai na biki.
Yau an sami alalle.
Ta, Jalila, kin san abin da ya sa na kira ki da sassafen nan? Magana nake so ne miki mai mahimmanci saboda maganar Masa'udu. So nake yi ki so Masa'udu ku yi aure. A to yi min dariya.
Hajjatu makatin kenan. Haba Hajiya. Yanzu Hajiya, ina ni ina Masa'udu. Masa'ud ai dan uwana ne, Hajiya. Ba cikin haka ma a kwana tare, a tashi tare, a faɗi tare, Hajiya. Ina ni ina auren Masa'udu gaskiya.
Lalle Jalila, baki san inda duniya ta fuskanta ba ne. Da kin san inda duniya ta fuskanta da ba za ki faɗi haka ba. Ai aure bai haramta tsakanin ki da Masa'udu ba. Ki tuna fa ke ƙanwata ce. Aure a tsakaninku da Masa'udu halak. Ni abin da nake so ki bani goyon baya. Ki so soyayyar Masa'udu ta shiga zuciyarki. Ki so shi, ki kuma yaudare shi. Ki masa irin kisisi nan mu ta mata da me duk ki har ki ja min ra'ayinsa. Kin ji ko?
Gaskiya Hajiya, ba wai na ita take bane, amma abin ne da kamar wuya.
To me wuyarsa? Haba. Sai ka ce ba ya mace ba. Kuma baki san yadda ake kisisina ba.
Umaira. Umaira. Amin wa alaikum salam.
Abba gani.
Umaira, abin da ya sa na kira ki ina so zan dan miki nasiha ne dama kuma na saba ina yi. Kin gani tun bayan rasuwar mahaifiyarki nake tare da ke. Kuma duk uba na gari shi yake zaɓa wa ‘yarsa miji na gari. Duk da ku mata kuna da rauni, amma Allah ya baku baiwa. Akan maganar Mas'ud nake gaya miki. Ki san yadda za a yi ki jawo hankalinsa. Ina fatan kin fahimce ni.
Amma Abba, kake ta wannan tunanin?
Umaira, ba za ki fahimta ba sai nan gaba.
Yanzu Masa'udu, har yanzu baka daina kallon hoton nan ba. Kallon hoto zai maka kamar ibada. Kullum da safe ka tashi sai ka kalli hoton nan.
Hajiya, wannan sura ba ta taɓa tashiwa ga dukkanin wani daga cikin zuri'armu, musamman ni da nake ɗansa, ke kuma da yake a matsayin na matarsa.
Masa'udu, gaskiya ne maganan ka duk babu wani abin kuskure a cikinsa. Amma ina so ka sa wa zuciyarka Islama. Ka nema masa fatan rahama tare da Ubangiji. Allah ya yafe masa. Ai da Alhaji yana raye da baya raye, tambarinsa ba zai taɓa ɓacewa ba, musamman ma ga kaɗansa. Ai alhamdulillah.
Haka ne Hajiya, ke ma kina ɗaya daga cikin tambarinsa.
Hi brother. Food is ready.
To, ga nan zuwa. Hajiya, wato treatment ɗin da nake samu a gidan nan, ma'ana kulawa da nake samu, ban san da me zan saka miki ita ba. Kin ɗauke ni ɗa tamkar wanda kika fidda daga cikin cikinki, kuma duk wata ɗawainiya ta kina ƙoƙarin kiga kin faranta min. Idan na cikin ɓacin rai kikan damu, to ba ni da abin da zan saka miki sai dai in ce Allah ya baki tsawon rai mai amfani.
Amin, amin. Kai ma ba abin da zan ce da kai sai dai in ce Allah ya saka da alheri. Duk da dai ba ni na haife ka ba, amma tamkar ni na haife ka. Saboda komai tun kana ɗan jaririnka muke tare da kai. Na sha wahalar ka, na ba dai abin da ban maka ba na kamar ɗa da mahaifinsa. To ai ba abin da zan ce ni ma sai Allah ya saka maka da alheri. Ai kai ɗa ne.
Sai in ƙara godiya da kasancewa uwa a tare da ni.
To amin. Allah saka da alheri.
Kuma I will be proud of you up to end of my life. Ma'ana zan ci gaba da alfahari da ke har in bar duniya.
Da turanci to thank you my son. Na gode.
Hello, Umar. Okay, tell them that I'm coming. Eh, I'm on my way. Ina kan hanya yanzu na zo. Okay. Akwai meeting na board of directors da ni na kuma da to sun fara jira na zai yi mun gafara.
To kuma ka tashi ba za ka ɗan taɓa abincin ba? Ko ɗan ruwan zafin ka ɗan kurɓa mana.
Kin san Akwai matsala mama. I have to bed.
Oh, ikon Allah. To baka ci komai ba?
Zan ci a can.
Ikon Allah.
Ashe amfanin ai abubuwan da ake cewa a kai shi.
To a dawo lafiya. To Allah ya ba da sa'a. A dawo lafiya.
Amin na gode.
Baki ce da lafiya ba?
A da lafiya. Barka da saukowa mai gida.
Ta tabbata ga Ubangijin tsirrai wanda ya fitar da yabanya mai kyau har suka zama abin sha'awa ga masoya.
Banda na tashi na tadda ke a nan, kin yi wanka, kin yi kwalliya, da sai in ce a nan kika kwana. Amma me yasa ki wannan sammakon?
Na yi haka ne don in rarrashi zuciyarka don ta tafi tana tunani.
To ko za ki bi ni ofis ɗin mu tattauna?
Duk yadda ka ce.
Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Ya aka yi?
Hajiya, kin san yanzu aka fara ruwan sama, bai kuma isa a ce ya huda ƙasa balle har ya fitar da tsirrai.
To Allah ya yarda tsirrai ko za su fito, za su kuma yi kyau har da yabanya. Insha Allah, kin ji? Kwata kenan.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani lafiya, ka bani zaman lafiya, ka ɗora ni akan mukami mai girma. Na gode maka ya Ubangiji, Allah da ka yi mu kai dare kai rana kai mutum kai aljan. Allah da kai wannan ruwa kyakkyawa. Allah ina roƙonka, Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka sa masa rahama, ka sada shi da manzon tsira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce to yanzu menene muke da shi ne mai muhimmanci?
Eh, gobe ma insha Allah akwai muhimmin taro wanda za a yi a ofis, kuma musamman ma kai ana son ganin.
Yaushe kika receive invitation?
Tun last week.
Last week. Kuma ba a sanar da ni ba?
Na manta ne.
To ba damuwa. Shikenan, ta gaida gida.
A gaskiya idan muka bar Masa'udu ta waje ya aure, abin ba zai mana kyau ba, zai zame mana matsala. Matsala kuma ba a gaskiya ba za mu jure ba. Dole ne ma ɗau mataki a kai. Na zai taɓa yiwuwa ba.
Waye ne?
Ni ce.
Shigo hajiya.
Mas'ud. Ka yi haƙuri duk da dai na tashe ka cikin wannan dare. To kuma ya zama dole ne yanzu in tashe ka ba don komai ba saboda ba ka da lokacin da za mu zauna mai magana. Wannan lokacin shine samun dama ta yi mai magana da kai.
To, ai na san ko me ke tafa da shi a jiyan Allah da alheri zai kasance.
Yawwa. Na fuskanci ne kaga kai dai ba yawo kake ba. Ba fita kake ba. Ba kuma wani abu kake nema ba balle a ce kana da lokaci. Nauyin aikinka ya hana ka ka nemi komai. To shi isa sai na ce to na yanke hukuncin. Ni na nema maka matar da zaka aura.
To Hajiya, wace ce wannan da kika nema min ɗin ta aure?
Ba wata bace face Jalila, kuma tare da ita kuke a gidan nan. Kanwata.
Ashe rayuwa za ta iya nuna da ana haka? Ka duba yadda Alhaji Musa ya rasu ya bar ɗumbin dukiya wa yaro ƙarami. To ta yaya za a yi riƙe wannan dukiyan ba tare da an mar aure ya mallaki hankalin kansa ba? To ba komai.
Ai Alhaji, wannan al'amari ai ba wai sai har ka taso ka zo da kanka ba. Ina ganin da ka yi min waya ko ka turo an sanar da ni cewar kana nema na, ina ganin zan iya bin ka gida mu tattauna, ba wai sai kai ka zo da kanka. Da Allah, excuse me, ina tare da wani babana, call me back.
To alhamdulillah, na gode Mas'ud, kuma gaskiya na ji daɗi, ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba. Sai dai abin da nake buƙata yanzu na biyu a wajenka, idan za ka yarda ka amince a zuciyarka ka auri Umaira. Dalili abin da ya sa nake so ka aure ta saboda kai kake aiki da ita, ka fi sanin halin ta fiye da kowa. Sannan kuma wannan shawarar mu ne dama tun mahaifinka yana da
Haka ne.
To Allah ya albarka, ni zan koma sai na zo.
Lafiya.
Wani aiki fa?
Magana ku da Mas'ud.
A'a, ban yi ba.
Ai na san dama ba za ki iya ba, to na riga na same shi. Yanzu dai na miki iso. Shauran ya rage naki.
Na fahimci.
To shi kenan.
A tsakanin mu da Jalila duk mutane ne waɗanda aka zaɓa ni kuma ba su yi ba. Jalila na ɗauke ta tamkar 'yar uwata. Idan na fara soyayya da ita, duk wata daraja da take gani ta na san za ta yi ta. Gashi kuma anti, duk duniya babu wata wadda take iya ƙoƙarin ta ga cewa ta faranta min. Yanzu ta yaya zan kyamaci kyautarta?
Ni zan koma mota.
Ko kin samu saƙo na albishir daga gurin mahaifinki da ya a tsakanin?
Ni na samu, ya kuma faɗa min.
To me zuciyarki ta yanke?
Eh, ba wani abu face abin da zukatanmu gaba ɗaya suka saka mana.
To shikenan, ni ma zan ware tawa zuciyar. Na yi tunanin abin da zan yi sai in sanar miki. Za ki iya koma.
Na gode. Ya rayuwar aure za ta kasance da baiwar da ba 'yanta ta ba? Amma abin da kamar wuya, ƙudurin baba ban san shi ba, kuma yana ban tsoro.
Eh to ba abin da zan iya cewa sai dai ce na gode wa Allah da ya ƙara min wannan girma, ya sa aka bani chairman na 'yan kasuwa na wannan jiha baki ɗaya. Kuma ina taya 'yan uwan aiki na su ma Allah ya ƙara mana basira, ya ƙara ɗaukaka mu baki ɗaya.
Alhaji Mas'ud, ko me zaka iya cewa a game da wannan ƙarin girma da aka maka ko ɗaukaka da ka samu a lokaci ɗaya?
To alhamdulillahi, ba wani abu da zan ce sai dai ce na gode wa Allah da na wayi gari na tsinci kaina akan wannan mukami mai ɗimbin girma da albarka, wato matsayi na shugaban 'yan kasuwar wannan jiha gaba ɗaya.
Ko za mu iya sanin sirrin wannan kamfanin naka, saboda na tabbata masu kallon mu za su so san sirrin wannan kamfanin naka?
Eh to ranki ya daɗe, ina ganin wannan ba haƙƙina ba ne. I'm just the chairman of the company. Ni kawai ina jagorantar kamfani na ne, amma ma'aikata na su za su fi sanin menene sirrin cikin kamfani na kuma da cigaban kamfani.
To yanzu Alhaji Mas'ud, ni dai na ga duk wani babba ko in ce duk wani shugaba da aka ba shi shugabanci yana zamana yana da iyali, saboda an ce mutum daga gidan shi ake gane in shi adali ne, adalcin shi daga gida yake fara. Sai kuma gashi kai an same gashi dai an baka mukami na ciyaman ɗin ko in ce shugaban 'yan kasuwa na wannan jiha gaba ɗaya, sai gashi kai baka da mata. To ta ya za a yi mu gane cewa kai adali ne tunda baka da mata, bare mu san ka masa adalci?
To alhamdulillah, duk da cewar bani da auren kuma muna fatan cewar za mu yi adalcin kamar yadda wanda suka zaɓe mu suke zato. Cikin ikon Allah sai kuma na haɗu da wata tauraruwa mai haske ba da daɗewa ba, wadda ta zauna min a cikin zuciya, nake zaton cewar ita ce wadda zan aura insha Allah.
To ko za mu iya sanin wace ce wannan tauraruwa taka da ka samu a lokaci ɗaya?
Ai yan jarida in aka daka ta kiran ke daɗe sai ki kai ni ki baro. Wannan ina ganin cewar ma haɗu a gaba idan kika kuma zuwa yin wata interview ɗin, maybe sai ake nuna cewar ga kuma mata da na samu.
To shi ke dan ba matsala. Gaba za mu samu. To yan kallo, yanzu dai Allah ya kawo mu ƙarshen shirin nan namu, hirana da ni da Alhaji Masaud. Sai dai gaba in Allah ya ƙara haɗa mu, na tabbatar zai kama na ita musamman ce. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a gaba.
Alhamdulillah.
Yanzu na gama kallon ka a TV. Na saurari dukkan bayananka. Babu wani wasalin gyara a cikinsa. Sai dai kuskuren ka ɗaya da baka ambaci sunan wannan tauraruwar da kace tana gefen ka ba.
Dalilin da ya sa ban kira wannan tauraruwa ba saboda ta yi nisa. To amma lokaci zai zo da za ta sauko, kowa ya ganta kuma ya fuskanci wace ce.
Jamila, me hakan nan? Kika ɓata rai hakan nan sai ka ce hadari ya taso. Kike zubar da hawaye kamar zubar ruwan sama. Me yake faruwa?
Hajiya, dole ne in yi kuka. Yau idan akwai abin da ya fi ruwan sama zuba, to dole ne hawaye na su zuba fiye da abin da zai fi zama ruwan sama zuba a gare ni.
To me ya faru?
Na fuskanci Mas'ud ba ni ce yake so ba. Domin na fuskanci cewa son maso wani nake yi. Ina son Mas'ud, amma shi kuma ba ni ce a gabansa ba.
Shi ne ke bata miki rai? Har kike zo kike ta wannan zubar da hawayenki? Haba Jalila. Ki kwantar da hankalinki. Wannan abu ai mai sauƙi ne. Ki bar min komai, ni na riga ni zan ja miki hankalinsa. Ni na san yadda zan yi. Da Allah koma nemi guri ki je ki zauna. Ki daina kuka. Ba na san kina kuka dan Allah. Ai wannan abu mai sauƙi ne.
Yau shekarar mai gida 1 da wata 8 da rasuwa, amma cikin ikon Allah ina ta tunanin ya management ɗin kamfani ɗin nan zai tafi kasance. Sai ga cikin ikon Allah wannan hasken nasa ya biyo mu, kamfanin nan ya zo ya ci gaba da tafiya yadda yake, har an zo an samu wani ci gaba. Mun yi order ta injinan da babu su a da, kuma an samu aiki mana ƙarshe fiye da da.
Wannan abin yana bani farin ciki da kwanciyar hankali. Da kyau.
Ai Alhaji kowa ya riga ya san shi, mutum ne mai juriya da haƙuri kuma da tausayi. Ai kai ma ɗabi'un shi ka ɗebo, shi yasa kake kyautata mana a wannan ma'aikata.
Ko?
Sosai ma.
Ai ke ma ɗin me baki a wannan kamfanin ba. Yanzu ma on behalf of my family da ni kaina muna miki godiya, kuma sai dai in ce more grace to your elbow, a ɗan ƙara ƙoƙartawa, amma kina da ƙoƙari. Ban taɓa sakatare da na zauna da shi a duniya nake jin daɗi kamar.
Na gode yallaɓai sosai ma kuwa.
Babu.
Na gode.
Ga wannan. Karbi, karɓi, karɓi, karɓi. Naki. A Babu.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Kace ba zan dawo ba. Ki rufe office, duk wani switch da kika sani na wuta a kashe. Kashe min kwamfuta na.
To shikenan. Ta.
To Mas'ud, ne maka murna da wannan matsayi da Allah ya baka. Ka san wannan matsayi ba duk mutum Allah yake ba irin wannan ba sai wanda ya zaɓa. To ina maka murna, Allah ya taya ka riƙo.
Amin, na gode.
Kuma ka riƙe gaskiya da riƙon amana. Kuma ka tafi da jama'ar ka bisa amana. Saboda Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama ya ka tafi da mutanen da Allah ya baka su a ƙarƙashin ka. Ka ji ko?
To ina fatan Allah ya Ubangiji ya bani ikon riƙewa. Allah kuma ya ba mu sa'a. Babu wani abu da zan roƙa a wurin ki sai addu'a, saboda bakin ku yana da kaifi, addu'a ku ita ce ta fita kowa. Don haka kawai ina son a taya ni da addu'ar Allah ya bani ikon riƙewa kuma ya raba ni daga sharrin rayuwa da kuma lokaci da muke ciki.
Kuma ai da uwa ce. Kuma ina so zuri'a Alhaji ta bunƙasa. Masa'udu, ka nemi mata kai aure.
Gaskiya ne Hajiya, ba wai na ƙi auren ba ne. Wato abin da yake faruwa abu ne mai wahalar gaske yanzu a wannan yanayin da nake ciki a samu wadda take suna tsakani da Allah. So shi sa nake ta bincike nema, abin yana damuna. Abin da nake so ki min addu'ar zaɓin ta gari, Allah ya bani ta gari.
To Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah kuma ya bani surika ta gari.
Na gode, Allah ya ƙara maka lafiya. Shi kuma Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. San da zuwa sa.
Ah, yi zaman ki mana.
Ai ba zai yi kan shigo in zauna ba yallaɓai. Ai wannan ya saba ma al'adunmu na 'yan jarida.
To, na zo ne miki albishir dangane da abin da muka tattauna a wurin mitin. Kwanan nan za a ƙara miki girma.
Gaskiya idan wannan ya faru, gaskiya in haka ya kasance zan yi matuƙar farin ciki kuma ba zan taɓa manta da wannan ranar ba.
Shikenan. Ni bari mu koma office.
Thank you, sir. Thank you very much.
Sa, ana kiranka a waya. Sa, lafiya? Na ganka ban gane maka ba.
Lafiya ba lafiya ba.
To in baka da lafiya a je asibiti mana.
Ba cuta asibiti ba. Cuta ce ta cikin zuciya, wadda kuma ba ta magani a asibiti. Sai dai ka samu wani wanda za ka yi ƙoƙarin warware miki abin da yake cikin zuciyar taka domin ka samu sauƙi.
Wai wa ma yake mun magana?
Dama mutane ne suke so su yi magana da kai saboda su taya ka murna samun kwangilan da aka yi a wannan kamfani.
Na gode. Ki je in suka ƙara buga ki kama. Zo mana, zo, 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 zo. I have a private meeting with you tomorrow.
Da ni kuma?
Eh.
Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na kira ki wannan private meeting domin na sanar da ke abin da zuciyata ta yanke akan zamantakewa ta da ke. Amma ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Wannan tafarki ne na masoya domin yanke wa kansu hukunci don su samu su yi wa junansu adalci.
Ya kamata ka faɗa min dukkan abin da ke cikin zuciyarka. Ba ni da ta cewa.
Abin da yake cikin zuciyata shine na duba na yi shawara da zuciyata ta fi amincewa da ke zama kin ci gaba da zama a matsayin sakatariyata har Allah ya kawo miki miji na gari. Ki aura.
Yes, come in. Ah, ranka ya daɗe.
Ranki
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, zauna.
Sannu ka dai.
Yawwa.
Ya aiki?
Da godiya. Wato ka ƙi ka gaya min matar da zaka aura a cikin studio, shine yanzu ka lallaɓo ka zo ka gaya min a nan, ka sato hanya ka zo nan. To ka sani duk abin da zaka gaya min, ko da ban yi recording ba, zan yi jotting ɗin shi a kaina.
It means kenan yanzu.
Kuma sai na sanar da duniya, sai kowa ya san abin da ka zo ka gaya min.
To ma'ana kenan kina son ki ci hanci. Kina son ne private ɗinki? To ai shi kenan. Wato abu biyu ne ke tafe da ni. Kuma sun kai mahimmancin da ya kamata na tattaki har zuwa ofis ɗinki.
Ina jin.
Abu na farko, ina miki murna da kaifin basira da Allah ya baki a fagen aikinki. Tunda akwai mutane da za ki gani da yawa wasu a aikin nasu ma ba su da ƙwazo.
To bara ka ji in gaya ma wani abu. Duk wani ɗan jarida yana son magana ɗaya mai nagarta wanda idan ya sanar da jama'a za su fahimta a sawwaƙe. Saboda haka ka min bayani a sawwaƙe.
Ma'ana kenan kina son in faɗa miki magana ta biyu.
Yawwa.
To ina son sanar da ke cewar na samu matar da na aura.
An zo daidai inda nake so. Wace ce?
Gata.
Abba, a da da ka sama min wannan aikin, har a zuciyata ba na so. Amma kasancewar bin umarninka da na yi, sai na ji daɗi. Kuma ga dangantakar soyayya ta shiga tsakanina da Mas'ud. Amma daga ƙarshe sai na gane cewa Mas'ud bana ɗaya daga cikin matan da yake so.
Kai, amma wannan yaro bai gaji halin mahaifinsa ba. Duk yadda muke da mahaifinsa sai da yaron nan ya watsa min ƙasa a ido.
Abba, ai zumuncin da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ni dai taimakon da za ka min Abba, don girman Allah da manzon shi, a taimaka a bar Mas'ud ya zaɓi macen da yake so. Ni ma in zaɓi wanda nake so. Gudun kar duniya ta zarge ka Abba.
Shikenan.
Me yake faruwa? Dalila, menene kike kuka? Eh?
Jiya ban san mene miji ba gaba ki da ya tsane ni yanzu.
Ki daina kuka, kar ki bari ya ji abin da kike yi, ya ji kina kuka. Ki daina kuka, kin ji ko? Kada ki kuskura ki sa wani abu a cikin zuciyarki har wata ta samu ta tasiri a kanki. Wata ta samu lagonki, kar ki kuskura. Kin ji ko? Tashi mu tafi, tashi mu je. Mu je ɗakin ki je. Ki daina kuka.
Malam, wai me kake damuna?
Da Allah ki haƙuri. Ina son ki ne so na hakika kuma so na aure.
Me ka sani game da soyayya?
Abubuwa da yawa don a cikin shi ma na tashi.
Malam, ban san komai akan soyayya ba. Ba na so in sani saboda ban tashi a cikinta ba.
Kamar ya fa?
Malam, da Allah kar ka ƙara kiran wayata. Kar ka ƙara kirana.
To gaskiya Mas'ud, ban ji daɗin abin da Umaira ta zo ta gaya min ba. Sam ban ji daɗi ba. Ni a zatona na so ina so mu haɗa wani danƙon zumunci ne wanda ba za mu manta da tambarin Alhaji ba. Sai ka watsa min ƙasa a ido, ka karya ƙudurin.
Ba haka ba ne Alhaji. Wannan lamari girman ka ne ya sa cewar na amsa maka domin nan gaba ba na son ya kasance ka ce ban kyautata maka ba. Kuma abin da ya faru shi ne wannan an ɗan samu kuskure ne a tsakanina da ita kanta Humaira. Amma ina so idan na maka laifi ka yi haƙuri.
Abin da za ka ce kenan? Laifina ne.
Ina nan akan bakata soyayya na riƙe amana. Ina nan akan bakata soyayya na riƙe a raina. Ina nan akan bakata wadda nake so bani barinta, bani barinta.
Mas'ud.
Mama.
Ne ka duba, ka hango abin da zai taimaki ƙarfin ganinka a nan kafin lokacin tsufa.
Mama, me wannan? Ban gane ba.
Abin da nake nufi game da maganar ƙanwarka Jalila, kuka ya ƙi ƙarewa, na safe daban, na rana daban. Shi ne na ce kai, bari dai ni in shiga cikin wannan maganar nema.
Wato mama, ba wai bana son Jalila ba ne. Ina ƙaunarta a matsayinta na 'yar uwata. Amma kowane lokaci nakan yi ƙoƙari na ga na faranta miki rai ko na miki abin da kike so. To amma maganarki da Jalila kamar da ta kasance ɗaya, ina son a ajiye ta. Jalila duk wani abu da take so a rayuwa ko menene shi, na kuɗi ne, na jiki ne, na koma menene, zan mata a matsayinta na 'yar uwata. Amma mama, ina sa a min gafara da Allah, maganar aure da ni da Jalila a barta.
Wadda nake so ke fa na zaɓa, wacce nake so ke fa na karɓa, ina nan akan buƙata, wadda nake so ba ni barinta.
Kuka ne wannan haka? Dan kin ji muna wannan magana da Abdallah shikenan sai kuma ki sa kuka? Ki dinga damuwa, ki daina damuwa, kin ji?
Ba Hajiya, ai dole ne in damu Hajiya. Dole ne abin ya mun ciwo. Bacin an gama zubar min da darajata da kimata. An mai da ni tamkar hajar da aka kasa wacce bata samu kasuwa ba Hajiya. Ai dole ne in yi kuka.
To in dan wannan ne kake damu, na gaya miki, kin ji ko? In ya san wata ai bai san wata ba. In ya ƙi bi ta wannan hanyar sai a bi da shi ta wannan hanyar. Kin gane ko? Da haka ki yi haƙuri, ba na son kina kuka, ki daina ɗaga hankalinki. Ki daina damun rayuwarki, kina ɓata min rai ne ma ni wannan kukan ne ba na so. Ba Jalila.
Ina kan buƙata mai suna taho gurina.
Ba komai ne ya sa na ce maka ni ba na soyayya kuma ban san ta ba. Illa ni na taso ne a cikin gidan marayu. Ban san kowa ba a cikin wannan duniya. Shi ya sa na adana zuciyata har zuwa tsufana. Babu wanda zai mallake ta sai uwar gijiyata.
Haka ne, kuma na tausaya miki. To amma ina ganin Allah da kusancina da ke zai sa na mallaki zuciyarki.
Ta ya za a yi haka yiwu bayan ban san shi ba?
Kin san tunda Hausawa sun ce yaro a hankali ake lallashinsa. All I need is your time. Duk lokacin da na buƙace ki, na magana da ke ko na ganki, ina buƙatar aminci daga gare ki. Kin san wani yakan iya canja wani. Kuma ina ganin cewar treatment ɗin da zan baki zai mai da ke ki manta cewar kin tashi gidan marayu ko makamantan haka. Ina ƙoƙarin ko kuma zan baki kulawa daidai wadda za ki ji kamar yadda kowa yake ji a matsayinsa na wanda ya tashi da iyayensa ya rayu tare da su.
I don't think that will be possible because we are not the same.
To amma ni dai ina son ki taimaka kawai ki bani lokaci. Ki saurare ni.
Sannu da zuwa sa.
Yawwa, ya aiki?
Da godiya.
Ba wani wanda ya zo neman nan?
A'a, Babu, sai dai an kawo wannan saƙon.
Bani da Allah ci, bani ci. It's okay, it's okay, it's okay. Shikenan, kin bani Lipton ne da sugar. Thank you.
Ina nan akan bakata soyayya na riƙe amana. Ina nan akan bakata soyayya na riƙe a raina.
Ina kan buƙata mai suna taho gurina. Ina nan akan buƙata soyayya ba na barinta.
Dama akwai abin da nake so in tambaye ka. Kai me yasa kake son kana zuwa nan kai kaɗai ka zauna ko da wani lokaci?
Dalilin da yasa nake zuwa wurin nan, duk lokacin da zuciyata ta shiga ruɗani ko baƙin ciki, abin da kawai yake sa zuciyata ta fari shine ruwa. Shi isa duk lokacin da nake cikin wannan yanayin, burina in ganna nan wurin. Haka kuma a duk lokacin da nake cikin farin ciki, nakan zo nan wurin domin ruwan ya taya ni farin ciki. Kuma ga ki farin ciki na ce.
Kana ban mamaki. Al'amuranka daban ne, ɗabi'unka daban ne, na kasa gane alƙiblanka, na kasa gane inda ka sa gaba.
Ba za ki gane ba, but lokaci zai yi wanda dole za ki gane ko ni waye, kuma za ki gane me na sa a gaba.
Allah ya nuna min wannan lokacin.
Mu ɗan yi wanka mana.
Dawa.
Alhaji.
Na'am Hajiya.
Dama abin da ya sa na kira ka akan maganar Masa'udu ne da shi da Jalila. Kaga dai da akwai magana auren nan akan zai aure ta. To yanzu ya shiru ya bar magana, ya ma na rasa gane hankalinsa ma. Na rasa abin da ya sa gabansa. Shi ne abin ya dame ni. Na ce to bari in kira ka tunda kai abokin mahaifinsa ne, amininsa ne. Ka kira shi kai mishi magana tunda yana ganin nauyinka. Kila ko a samu a san yadda za a yi a yi maganan nan.
Hajiya kenan, ai duk wannan abubuwa da kika sani da ne. Masa'udu yanzu ya fi ƙarfi na nema. Yaron da baya iya ɗaga ido ya kalle ni yanzu zai iya kallon tsabar ido na ya gaya min magana da ya ga dama.
Masa'udu?
Kwarai da gaske. Kuma Hajiya shi nan kanki ne fa. Kin sani yanzu wannan dukiya tunda ba aikuwa kuka yi da ma'aifinsa ba, wata ran koranki zai yi. Mafita ɗaya ne dama ki samu ki haɗa su, shine yake da madogara. Amma in ba haka ba wallahi wata rana ke ma kina waje za ki fita baki da komai.
Shi sa ai na ce ta kanwata wata samu ta shiga tunda ni dai kaga dai ba haihuwa ne da Alhaji ba.
Shi ne fa gaskiya.
To inda na samu kanwata ta shiga kila ita Allah zai bata haihuwa da shi, kaga dai arziki dai muna tare da shi.
To yaƙi sai dai kawai a nemi mafita.
To yanzu me za a yi?
Ai mafita kawai Hajiya a batar da shi.
A batar da shi. Kana gan an batar da shi haka za mu samu mafita?
Shi ne kwanciyar hankali. Saboda haka Hajiya abin da nake so ki bar mun komai ki ga yadda za a yi.
Na ɗauka ai ba zan same ka ba, na zaci ka fita.
Ai ina nan, kuma ina nan akan bakana sai na ga abin da ya tura buzu naɗi. Kina da buƙatar cin wani abu ne ko za ki sha wani abu?
Me zan buƙata tun da na same ka? Ba na buƙatan komai.
Kina kashe ni, kuma ina kuma gode wa Allah da na mallaki zuciyarki mai tauri wadda take da wuyar fasa. Bai kamata a ce na amsa miki abin da ba zai yi. Shine babban dalilin da ya sa na kira shi nan domin na sanar miki cewa Allah ya zaɓa miki miji na gari kamar yadda ni ma Allah ya bani wanda nake so. Bai kamata in cuce ki na zama silence ban faɗa miki wani abu.
Sarki duniya mai yawan yalwa, mai sanya dare bawa ya bacci a cikinta, mai sanya rana bawa ya ɗawainiya a cikinta. Ita kan sa bawa ya farin ciki a cikinta, sa'annan ya baƙin ciki a cikin shi. A cikinta masoya ke soyayya, maƙiya ke yin ƙiyayya. A cikinta muka samu dausayin da muka kusanta. Idanu ba su samun nuni sai da nuninka, baki baya samun ambato sai da ambatonka, kunnuwa ba su samun ji sai da jinka, zuciya ba ta samun aminta sai da amincewarka. Haka zalika tunani baya samun tuni sai da tuninka. Zuciyata kai kaɗai take so.
Yan matan lamurin lalle yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Yan matan lamurin lalle yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Yan matan lamurin lalle yau ne ranar salallen yan matan su lalle.
Na gano yarin yalle ta ɗauko musu lalle, yau ne ranar lalle, amarya sa ta lalle, ta gaba ta zama shalele, yan matan le, yan matan lalle.
Na'ima. To bari in gaya miki, ke da kika san darajar aure, sai ki sa ya sake ni, ke ki shigo gidan mana.
Ba zan iya cin amanar ki ba, Aisha. Amma ki tana ruwa ruwa ne, wani ruwan kare baya shinshinawa.
To gashi ne ya mata illa a ruwa ta zama mahaukaci kamar mahaukaciya.
Wannan wace irin magana ce ka ce wai in tashi mu je can mu kwanta?
Wato ni za ki raina wayo ki mai da ni ban san abin da nake ba.